Jinin Mahaifina, littafi na uku na Fatima Hussein El Laban, daga bakin Fadila M. Hussein. Wasu irin hawaye masu zafi suka soma gangarowa cikin idanuwan Aliyu. 'Yan sandan na ɗaura mishi anka, amma idanuwan shi na kan Ihsan wadda numfashinta ke barazanar barin ƙirjinta. Wani irin abu ya tsarga mishi zuciya gida biyu, tausayin kansa da na Ihsan suka damƙar mishi zuciya. Ga kuma tufan alatsinin da jama'ar falon ke masa. Sai yake jin bai da sauran buri a duniya wanda ya wuce 'yan sandan su sa bakin bindiga su ɗauke mishi kai da ita ya huta. Yana kallon fuskar Ihsan wadda numfashinta ya tsaya cak wuri guda. A sume 'yan sanda suka tasa ƙeyarsu a waje suka fita da shi. Kai tsaye wurin motarsa suka nufa da shi, inda 'yan sandan suka soma caji mishi motar. Lokacin da aka buɗe boot ɗin motarsa, sai da ya ji numfashinsa ya ɗauke cak, idanuwansa sun tsaya wuri guda. Bindiga ce guda ɗaya, sai kuma wata sharɓeɓiyar adda wadda jini ya wa fenti. 'Yan sandan suka juyo suka dube shi kafin babban su ya baiwa sauran 'yan sandan nuni suka sa shi cikin motar, sannan suka tafi da shi. Su kuma sauran 'yan sandan suka tsaya suna ɗaukar hotuna. Tunda Ihsan ta faɗa suma, Kawu Garba ya kama ta a ruɗe, ya ɗauke ta ya nufi falon Momi da ita. Suwaiba matarsa ta bi bayansa, sauran jama'ar da ke falon kowa ya cika da tausayinta. Kawu Garba ya shimfiɗar da ita akan kafet, sannan ya miƙe yana kallon matar tasa. Ya ce, "Ga ta nan, ki kula da ita, suma ta yi, ki shafa mata ruwa masu sanyi za ta farfaɗo. Kar ki bar ta ta fito har sai an kimtsa gawarwakin nan an kai su makwancinsu. Ki kula da ita sosai, kin ga juna biyu ne jikinta." Suwaiba ta amsa masa a sanye, sannan ya juya ya fice yana matsar ƙwalla. San bata sake sanin inda kanta yake ba har sai da aka kira sallar azahar, sannan ta farfaɗo daga doguwar sumar da ta yi. Tana buɗe idanuwanta suka yi ido biyu da yayanta Salim wanda idanuwan suka yi jajir tamkar garwashin wuta. Wani ne a gefen shi wanda ke kwance mata ƙarin ruwan da aka ɗaura mata a hannu. Ihsan ta kafe Salim ɗin da idanuwanta, ba ta ko ƙyaftawa, inda ƙwaƙwalwarta ta riƙa tariyo mata abubuwan da suka faru. Firgici ta zabura ta miƙe daga kan gadon tamkar za ta kife ƙasa, ta faɗa jikin Salim ɗin ta rushe da wani irin matsanancin kuka mai ban tausayi, ta soma faɗar, "Yaya Salim ya kashe mana abbanmu da Momi, ya kashe mana su, Yaya Salim." A duk cikin gamshekar kuka take wannan maganganun. Zuciyar Salim ta ƙara karyewa, hawayen da yake ƙoƙarin ya hana su zuba suka ziraro cikin idanuwansa. Ya saurin sanya bayan hannunsa ya share su, sannan ya ɗago da kanta wanda ke saman kafaɗarsa suka dubi juna. Ya miƙa hannuwansa wanda ke faman kyarma ya soma share mata hawayen da ke gangarowa daga idanuwanta, sannan ya soma faɗar, "Mu yi haƙuri Ihsan, haka Allah ya ƙaddara mana, mu bi a sannu har mu tabbatar da ko waye ya kashe mana iyaye." Cikin firgici Ihsan ta janye jikinta daga gare shi tana yi mishi wani razanannen kallo da idanuwanta da ke ciki gaba da tsiyayar da hawaye. Sannan ta soma girgiza mishi kai, ta furta a kausashe tana faɗa, "Babu wanda ya kashe mana iyayenmu sai Yaya Aliyu, kuma na rantse da Allah ko da zan rasa raina sai na ɗauki fansar ran iyayena." Salim ya ƙara share hawayen fuskarsa yana faɗa, "Wallahi Ihsan, ban zaton Yaya Aliyu zai iya kashe ko da ɓera ne ballan. Ya ishe ni haka Yaya Salim," Ihsan ta faɗa cikin ɗaga murya, sannan ta ci gaba da faɗar, "Wallahi shi ya kashe mana iyaye. Kuma ko a kotu ina da ƙwararan hujjoji, don haka ko ka yarda ko kar ka yarda sai na ga bayan wanda ya ga bayan iyayenmu. Sai na ɗaukar wa iyayen fansar abin da aka yi musu." Tana kaiwa ƙarshe ta juya da gudu ta shige ƙurar ɗakin tana faman rusa kuka mai sauti. Salim ya raka ta da idanuwansa da ke cike da ƙwalla, ko ƙiftawa bayi, don haka bai san lokacin da Kawu Garba ya ƙaraso inda yake ba. Sai dai ya ji ya dafa shi yana faɗar, "Ka natsu Salim, ka yi tunani da kaifin basirarka da kan ƙwararan hujjojin da za su iya tabbatar da cewa Aliyu ne shi ne ya yi kisan nan." Jaye hannunsa ta furta cewa Aliyu shi ya yi kisan nan. Ya ja hannunsa, "An gama shirya gawawwakin, mu je a kai su makwancinsu." Tunda Ihsan ta shiga ɗakin barcin iyayenta ta rufe take ta faman rusa kuka tamkar ranta zai fita. Aliyu ya gama cutar da ita, ya zalunce ta, ya cutar da mutanen da basu taɓa tunanin cutar da shi ba. Tabbas in dai tana numfashi sai ta tabbatar da bai sake rayuwa ba a doron duniyar nan. Ta tsane shi, ta tsani soyayyar da taɓa yi mishi. Idanuwanta suka sauka akan ɗan ƙaramin cikinta wanda ya ɗago rigarta. Kallo ɗaya zai tabbatar da akwai ajiyar ɗa a ciki.
Wani irin baƙin ciki ya ƙara kewaye zuciyar Ihsan. Tsanar cikin da abin da ke cikin ya ƙara kurkusar da zuciyarta. Ta tsane shi, ba ta ƙaunar cikin kamar yadda ta tsani uban da ke da alhakin cikin. Lallai ko da za ta mutu sai ta tabbatar abin da ke cikin cikinta bai zo duniya ba. Tana tausayin kanta, shin idan ta bari ma ta haifi abin da ke cikin, idan ya girma ta ce waye ubansa, tsintacce, mara asali, mai kisan kan jama'a? Wasu irin hawaye masu zafi suka ci gaba da kwara da biyo kuncinta. Lallai ba ita bace abin tausayi ba, abin da ke cikinta shine abin tausayi, wanda aka kashe ran mahaifansa sakamakon kisan ran iyayenta tun kafin ya zo duniya. Ihsan ta ƙara rungume cikin da bai wuce wata 6 ba, ta ƙara rushewa da wani irin sabon kuka mai tsuma zuciya. Tausayin kanta da na cikin da ke jikin nata shi ke ƙara narkar mata da zuciya. Irin ranar yau haka Ihsan ta yi shi rufe a ɗaki, ba ci ba sha sai kuka, sai da 'yan Katsina suka zo dangin mahaifiyarta sannan suka samu ta buɗe ɗakin. Tsawon kwanaki 3 haka Ihsan ta yi su ba in ba in tsakaninta da kowa sai ido, ba ta ci ba ta sha, idan ma aka matsa mata sai kuka, sai kuma idan an kira Salim ya matsa mata ta iya shan ruwan tea, shi ma sai ta ga ɓacin ransa a fili. Aliyu kam ya sha wahala irin wadda duk ba a tunani, sai da 'yan sanda suka yi mashi ita akan ya amsa laifin da ake tuhumarsa, amma ya kafe akan bai da hannu akan abin da ake tuhumarsa a kai. Ya ba su labarin duk abin da ya faru, amma ba su saurare shi ba, irin wanda ya gwammace gwara ya amsa laifin da irin azabar da ake mishi. Amma meye makomarsa idan har ya amsa laifin? Ihsan kawai yake tunanin shin wani irin hali za ta shiga idan har ta samu tabbacin cewa shi da kanshi ya amsa laifin kisan iyayenta da suka raine shi tamkar ɗan da suka haifa. Anya kuwa za ta taɓa gafarta masa idan ma baƙin ciki bai yi sanadin da ita ma ta mutu ba? Don haka gara ya daure duk wata azaba, wataƙila hakan zai sa Ihsan ta yarda da shi. Wannan tunanin ne ya tilasta wa Aliyu juriya akan duk nau'ikan azabar da ake masa. Sai dai yau azabar ta fita kullum saboda zuwan wani ɗan sanda mara imani wanda ya sa bakin ƙarfen belt ya rinƙa dukan shi da shi ko'ina. Babu abin da yake iya yi sai ihu, saboda dukkanin ƙafafuwansa biyu yana tunanin an kakkarya mishi su, saboda bai iya taka su sai dai yayi rarrafe. Amma haka ɗan sandan nan ya yi mishi jina-jina. Ganin Aliyu bai amsa laifin nasa ba yasa ya ɗauko fulaya ya soma zare mishi akaifu na ƙafa. Yau kam Aliyu ya fuskanci hukuncin da bai taɓa fuskantar irinsa ba, don tsabar azaba sai da ya sume a wurin. Lallai kam ya ɗanɗani azabar duniya duk irin wanda bai taɓa tunanin akwai ta a rayuwarsa ba. Duk mutumin da ya kalli Aliyu a wannan lokacin, duk rashin imaninsa sai ya tausaya masa. Ranar kwana 14 da rasuwar iyayen Ihsan, duk jama'a sun watse, hatta Inno da Anty Bilki sun koma Katsina. Don a farko sun so su tafi da Ihsan, amma Kawu Garba ya ce a yi haƙuri tunda an tura ƙarar zuwa kotu, a bari a ga yadda za ta kasance. Ana gobe za su shiga kotu, Salim ya shigo sashen Ihsan, tana zaune a falonsa saman sofa ta zuba uban tagumi tana aikin nata na tunani. Salim ya sallama ya shiga, a hankali ta ɗago tana kallon shi har ya zauna saman kujera idon shi a kanta. Mace kina nan kina aikin naki ko? Tsoro ta yi mishi da idanuwa ba tare da ta iya tanka mishi ba. Salim ya kaɗa kai cikin damuwa ya soma kin san gobe za mu fara zama a kotu ko? Ya yi mata tambayar tare da kafe ta shi ma da nashi idanuwa. A hankali Ihsan ta kaɗa mishi kai alamar ta sani. Hadi ya ɗan yi jim kafin ya ci gaba da faɗar, ina ganin ya dace na je wurin Yaya Aliyu na zanta da shi kan zaman da za mu yi a kotu gobe. Don a ganina bai kamata mu yanke mishi hukunci tun yanzu ba. Wallahi Ihsan ba zan ɓoye miki ba, zuciyata cike take da shakku akan abin da ake zargin Yaya Aliyu. Kallon da Ihsan ta watsa mishi shi ya tursasa shi saurara da maganganun da yake. Ihsan ta ja tsaki cike da takaicin baƙin ciki kafin ta soma faɗa. Anya ko Yaya Salim ka san abin da kake cewa kuwa? Ka tuna duk kusancin ka da Yaya Aliyu baka kai ni ba, saboda bayan zaman da muka yi da shi a matsayin yayanmu, ni matar ce da na fi kowa kusanci da shi, kuma na tabbatar shi ne ya kashe mini iyaye saboda ƙwararan hujjojin da suka tabbatar min da haka. Kuma ina mai tabbatar maka da babu abin da zaka faɗa wanda zai sa na yarda da tatsuniyarka. Wallahi Yaya Aliyu shi ne ya kashe mana iyaye, kuma in dai ina numfashi ni ma sai na ga bai rayu a duniyar nan ba. Tana kaiwa nan ta miƙe tana sharar ƙwallar da ta zubo mata, ta bar shi a nan zaune tsawon wasu 'yan daƙiƙu, sannan shi ma ya miƙe riƙe da makullin motarsa ya fice yana faman sake-sake a zuciyarsa. Haka Salim ya ta sake-sake a zuciyarsa har ya isa babbar headquarter ɗin 'yan sanda da ke Abuja, inda Aliyu yake a rufe. Bai sha wata wahala ba ta neman izinin ganin Aliyu ba. Lokacin da Aliyu ya ga ɗan sandan nan mara tausayi ya shiga inda yake, gaba ɗaya Na gama sallama da rayuwa, don matuƙar ya ƙara taɓa shi ya san zai yi wuya ya rayu. Daga bakin ƙofa ya tsaya tare da faɗar, "Fito daga bakin ƙofa, ga yana an zo wurinka." Mamaki ya ziyarci zuciyar Aliyu, domin yau kwana 14 kenan da rufe shi. Babu wanda ya zo inda yake, to waye ma zai zo inda yake ɗin, shi da bai da kowa a wannan duniyar? Bayan Alhaji Muttaka, wanda kuma su suke zargin sa, zai so ya ga wanda ya zo wurinsa ɗin, amma babu dama domin ba zai iya taka ƙafafuwansa ba, ko ina na jikinsa raɗaɗi da kwankwasa ba ta wasa ba. Hatta idanuwansa da ƙyar ke iya buɗe su kafin ya yi tunanin abin cewa. Ɗan sandan ya ja tsaki ya juya. Aliyu ya lumshe idanuwansa wanda jini yake kwance a cikinsu ba tare da iya koda ƙwaƙƙwaran motsi ba. Zuciyarsa ke masa wani irin raɗaɗi mai ciwo. Burin shi guda yanzu a wannan duniyar, wato ya ga Salim da Ihsan su sanar da shi sun yarda ba shi ne ya kashe musu iyaye ba. Wannan shine fatan da yake yi a yanzu kafin ya bar duniyar nan, domin ya riga da ya fita tare da ci gaba da rayuwa. Motsin shigowar mutum ya sa shi ƙoƙarin buɗe idanuwansa. Kamar a mafarki ya ga Salim na shigowa cikin ɗakin. Ai bai san lokacin da ya tashi zaune ba, cikin matuƙar ruɗani ya soma faɗar, "Salim, da gaske kai ne ka zo inda nake ko mafarki nake? Na rantse maka da Allah ba ni na kashe muku iyaye ba, saboda ni ma iyaye na ne, da su na dogara. Salim, idan na kashe su meye riba ta?" Salim ya kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Halin da ya ga Aliyu a ciki shi ya daskarar mishi da zuciya. Wasu irin hawaye masu zafi suka ciko mishi a idanuwa. Yanzu Aliyu mai masifar ƙyama da tsantseni shine a zaune cikin wannan ƙazantar dan yake kwana ya tashi. Yanzu Aliyu mai taurin zuciya da jarumta shine ke kuka haka wiwi. Aliyu da ko kwarjini babu a jikin shi shine yanzu jikinsa ya ciɓa-ciɓa da ciwuka sabbi da tsaffi da kuma waɗanda suke ƙyama aka sake fama su sai zubar da jini suke. Fuskar nan tashi ta sha bugu, ta yi tsundum tamkar an ƙulla burodi. Tsabar tausayi Salim bai san lokacin da ya durƙushe a wurin ba yana faɗar, "Yaya Aliyu, yaushe aka yi maka wannan baƙin duka haka?" Aliyu ya miƙa hannu ya kamo hannun Salim ya riƙe da ƙarfi, shi ma yana kukan tamkar wani ƙaramin yaro. Cikin kukan yake faɗar, "Na rantse muku da Allah ban kashe su ba." "Na sani yaya Aliyu," Salim ya katse shi sannan ya ci gaba da faɗar, "Wallahi zuciyata ba ta zargin ka ya Aliyu, sai dai a yanzu ban da abin yi domin kai aka kama da hannu dumu-dumu. Dan haka ban da abin yi wanda ya wuce na taya ka da addu'a, mu bar kotu kuma ta yi nata binciken. Matuƙar kana da gaskiya Allah ba zai bari a yi nasara a kanka ba. Na yi ƙoƙarin ɗaukar maka lauya amma na lura hakan zai zama abin da zai kawo rashin jituwa a cikin gida. Amma duk da haka na yi maka alƙawarin duk rintsi matuƙar kai ke da gaskiya sai na ga an tabbatar da gaskiyarka." Lallai Aliyu ya samu sassauci a cikin zuciyar ta haka cikin rawar murya ya suma faɗar, "Na gode Salim, yanzu ita Ihsan wani hali take ciki?" Salim ya ɗan yi jim na rashin abinci ganin yadda Aliyu ya zuba mishi rannin idanuwansa ya sa shi ƙarfin halin faɗa, "Tana da lafiya ya Aliyu, na san kuma ita ma za ta fahimci abin da ke zahirance." Da waɗannan kalaman Salim ya natsar wa Aliyu zuciya, sannan suka yi sallama ya tafi da zumar sai gobe idan sun haɗu a kotu. Misalin ƙarfe 10 na safiyar Litinin, wadda ta yi daidai da 12 ga watan Fabrairu shekara ta 2013, 2013, ita ta kasance ranar da za a fara sauraron karar da Kawu Garba ya shigar a kotu. Sai da mai gabatar da kara ya gama gabatar da kararrakin da za a saurara a yau sannan aka ci gaba da gabatar da kararraki. Kara uku aka saurara kafin a zo kanta sun Ihsan, wadda ita ce ƙarshe. Idan ka kalli cikin kotun cike take makil da jama'a, kowa ya natsu yana sauraron lauyan da alkali ya ba wa damar gabatar da kansa. Ko kaɗan hankalin Ihsan da idanuwanta ba su tare da su, suna kan Aliyu wanda 'yan sanda suka shigo da shi suka tsaida shi a gaban alkali. Gaba ɗaya an kanane da jikinsa da sarƙoƙi ta ko'ina, da ƙyar yake iya tafiya da su. Duk wanda ya kalle shi sai ya ji tamkar ya zuba mishi da hawaye, don gaba ɗaya ya fita daga hayyacin shi. Ya yi matuƙar rama tamkar ba shi ba. Da sauri Ihsan ta sadda idanuwanta daga kanshi saboda wani abu da ta ji ya mintsine ta. Wani abu mai kama da tsanar ta baibaye mata zuciya. Lauyan da muke don gabatar da kansa ga alkali ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Yusuf Ibrahim Babala, kuma ni ne lauyan waɗanda ke ƙara." Alkali ya gyara zaman gilashin idanuwansa tare da jinjina kai alamar ya fahimta. Sannan lauyan ya ci gaba da faɗin, "Ina neman izini da mai girma mai shari'a ya bani dama in gabatar da tambayoyina ga wanda ake zargi." Sai da alkalin ya gama yan rubuce-rubucen da zai yi sannan ya ɗago ya dubi lauyan tare da faɗar, "Kotu ta baka dama, barista."
Cikin natsuwa ya yi tattaki har zuwa inda Aliyu yake tsaye, ya zuba mishi jajayen idanuwansa kafin ya ce, "Malam, kotu na so ta ji cikakken sunanka." "Sunana Aliyu," ya amsa a taƙaice. Barista Yusuf ya mirgina kai kafin ya ce, "Aliyu, ko baka da iyaye?" "Aliyu Muttaka Ammani," Aliyu ya faɗa cikin sarƙewar murya, don sai a lokacin ya hangi Isar wadda ke kimtse cikin baƙar jallabiya, amma hakan bai hana Aliyu ya gane masifar ramar da ta yi ba. Tausayinta da tausayin kansa ya ratsa mishi zuciya. Lokaci ɗaya hawaye da yake ƙoƙarin hana su zubowa suka fara biyo kuncinsa, dan ya san a yanzu babu komai a zuciyarta sai tsanarsa. "Allah kai ne abin dogaro na," Aliyu ya faɗa a zuciyarsa lokacin da yake tsinkayo tambayar Lauya Yusuf. "Da kai nake fa, Malam Aliyu." Kai shiru. A ce menene tsakaninka da Alhaji Muttaka? "Ubana ne," ya faɗa a taƙaice. Barista Yusuf ya ƙara tsare shi da idanuwa kafin ya ce, "Kana nufin shi ne ya haife ka da cikin su ko kuwa?" "Ba haife ni da cikin su ba, amma kuma shi ɗin uba ne a gare ni, domin matarsa ita ta rene ni da hannunta tun ina cikin tsummana. Sannan shi kuma ya ɗauki nauyina, suka riƙe ni cikin soyayya da ƙauna fiye da 'ya'yan da suka haifa." Da ya ƙarasa magana yana share hawayen da yake zubo masa a fuska. Har yanzu idan ya tuna Abba da Mummy ba sa raye a wannan duniya, yakan haɗa kanshi da ƙasa ya yi ta kukan baƙin ciki har ya ji kamar zai siƙe. Barista Yusuf ya tsara Aliyu da kallo tamkar mai nazarin wani abu kafin ya ce, "Amma kuma da ka ce shi ɗin mahaifinka ne." Aliyu ya kalli Barista Yusuf wanda ke neman ruɗar da shi kafin ya ce, "Tabbas ko a yanzu zan iya maimaita uba ne shi a gare ni, amma ba mahaifi ba." Barista Yusuf ya jinjina kai kafin ya ce, "Ok, shi yasa kai tunanin ka kashe su don ka cimma wata buƙata taka?" Gaban Aliyu ya ƙara wata masifar faɗuwa. Cikin rawan murya ya ce, "Ni wallahi ba ni na kashe shi ba." "To waye?" Barista Yusuf ya tambaya. Girgiza kai yayi tare da faɗa, "Ni ma wallahi ban san ko su waye ba, ni dai abin da na san ya faru shine." Cikin natsuwa ya soma gaya musu abin da ya faru tun daga zuwan shi gida ya iske envelope har zuwa kiran wayarsa da aka yi da yadda ya kaya da 'yan ta'addan da suka tsare shi akan hanya. Barista Yusuf ya jinjina kai tare da faɗar, "Na gode, Malam Aliyu." Sannan ya juya ya duba alƙalin yana faɗar, "Ya mai shari'a, wannan labarin ƙanzon kurege kaɗai ya isa ya tabbatar da cewa wanda ake zargin ne ya aikata wannan kisan, domin a ranar da abin ya faru, tun da Aliyu ya bar gidansa da safe bai dawo ba sai dare, alhalin hakan ba ɗabi'arsa ba ce, don hatta matarsa sai da tuna ɓacin ranta akan hakan. Kuma a ranar matarsa ta tabbatar da cewa su ƙatti majiya ƙarfi sun shigo gidan neman sa, su ne kuma su ne ma suka ba da envelope a ajiye masa. Kuma idan har abin da yake faɗa da gaske yake, shin me yasa bai nemi hukuma mafi kusa da shi ba? Ya mai girma mai shari'a, an kama Aliyu a ranar da aka aikata kisan da wuƙa duk jini a motarsa, wanda sakamakon binciken da malaman asibiti suka yi aka tabbatar jinin mamatan ne. Yanzu haka muna tare da sakamakon da asibiti ta bayar, don haka da waɗannan hujjoji muke roƙon wannan kotu mai adalci ta yi gaggawar yankewa mai laifi da hukunci. Na gode, ya mai girma mai shari'a. Aliyu na kallon shi ya koma ya zauna, zuciyar ta fara karaya, lallai shi ɗin ya shiga tsaka mai wuya. Ya karaya, bai tunanin zai iya kuɓucewa daga tarkon da ya faɗa. Alƙali ya gama 'yan rubuce-rubucen da zai yi, sannan ya ɗago cikin natsuwa ya ce, "Kotu na buƙatar ahalin mamatan a gabanta." Azama Malam Garba ya miƙe, alƙali ya zuba mishi idanuwa a natse kafin ya ce, "Kai ma kana daga cikin 'ya'yan mamatan ne?" Malam Garba ya ce, "A'a, ni ƙaninsa ne." Alƙali ya ce, "To ka koma ka zauna, 'ya'yansa nake nufi." Ba musu ya koma ya zauna, sannan Ihsan da Salam suka miƙe. Alƙali ya dube su kafin ya fara da Salim, "Yaya sunanka, kuma kai waye a gurin mamatan?" Cikin sanyin jiki Salim ya faɗi sunansa ya kuma tabbatar shi ɗin ɗansu ne na farko. Alƙali ya jinjina kai tare da faɗin, "Shin a zaman da kuka yi ka taɓa kama Aliyu ko zarginsa da wata rashin gaskiya ko ya take?"
Ba a hankali.
Rashin gaskiya ko ya take? Salim ya girgiza kai tare da faɗar, "Gaskiya a." Alƙali ya ce, To koma ka zauna." Sannan ya dubi Ihsan tare da tambayar ta sunanta da kuma ita ko wace ce a wurin mamatan. Zuciyar Ihsan na harba ta sun faɗar, "Sunana Ihsan Mutaka Amani, kuma ni ce ya ta biyu kuma ta ƙarshe a wurin mamatan, sannan kuma ni ce matar wanda ake tuhuma ya kashe mana iyaye." Alƙali ya jinjina kai kafin ya ce, "Kafin abin ya faru, ko Ihsan ta taɓa zargin mijin Kin taɓa zargin mijin naki?" San ta ɗan yi shiru tana kallon inda Aliyu yake lokaci guda kuma ta yi saurin ɗauke idanuwan saboda ya zo zuciyarta da ƙirjinta ke faman harba. Hakan kuma bai hana ta faɗar, "Tun dama can muna yara, lokacin da mu san Aliyu ba yayanmu ba ne, na sha tunanin cewa bai ƙaunar mu, kamar ma ba ɗan uwanmu ba, saboda yadda yake tsangwamar mu da azabtarwa, babu irin wadda baya.
Mana shi yasa ma muka tashi da masifar tsoronsa. Kuma tabbas na fara zargin mijina tun lokacin da ya zo ya ce mini zai ajiye aiki a kamfanin mahaifina. Na nuna mishi hakan bai kamata ba, don sai iyayen nawa suka kamar da ba su suka haife shi ba. Kuma daga lokacin ne na fara kasa gane kansa, har sai da na fito fili na gaya mishi ni dai sabon aikin da ya samu ban yarda da shi ba. Wannan kenan, ya mai shari'a. Tunda Isan ta fara magana, Aliyu ya tsare ta da idanuwansa masu zubar da ƙwalla. Yanzu matar da ya fi so ce a duniya take mishi wannan shaidar. Alƙali ya gama 'yan rubuce-rubucen da zai, sannan ya ɗago tare da faɗin, kotu ta ɗage sauraron wannan shari'a zuwa nan da mako 3 masu zuwa, domin ba mu kowane ɓangare damar kawo hujjojin da za su gamsar da kotu. Sannan za a ci gaba da tsare wanda ake zargi a gidan yari har zuwa lokacin da za a yanke hukunci. Alƙali yana gama jawabin sai miƙe ya bar kotun. Daga nan kuma kowa ya miƙe yana ƙoƙarin ficewa daga kotu. Amma banda Isan, wadda ta rasa abin da ke mata daɗi a wannan duniya. Ga ta dai a zaune, amma zuciyarta da idanun suna kan Aliyu, wanda 'yan sanda suka ta su gaba suka fice da shi a cikin kotun, yana ɗan ƙafafuwan shi da ƙyar cikin sarƙar da aka ɗaɗɗaure shi. Bata san kowa ya watse a kotun ba sai da ta ji an kamo hannunta, ta ɗago da jajayen idanuwan waɗanda suka rage tamkar garwashin wuta. Tana kallon shi, Kawu Garba ne ya riƙo ta cike da alamun matsanancin tausayin ta, ce, "Tashi mu je, Isan, kowa ya watse a kotun." Jikinta a sanye ta miƙe, ya kama hannunta suka fice daga kotun har gaban motar sai kai ta ya buɗe mata gidan baya ta shiga ta zauna kusa da matarsa Suwaiba, sannan shi ma ya koma gidan gaba ya zauna. Salim ya ja motar suka tafi. Hajiya Murja ta sauko daga saman matattakalar benen falon nata cikin sauri-sauri ta tafi inda 'yar ta take kwance cikin doguwar kujera. Ta yi daidai tana karanta littattafan addu'o'i. Hajiya Murja ta ƙarasa gaban ta ta jefe ta da sabuwar jarida hannun ta a fuska. Kairat ta yi saurin tashi zaune tana kallon mahaifiyarta ta ido waje, don ba ƙaramin tsoratar da ita ta yi ba. Don sai da ta yi ta maza kafin ta ce, "Lafiya, Mommy?" Baki da ta tana watsa mata wani mugun kallo kafin ta ce, "Ki duba shafin farko na jaridar sai ki gane wa idonki abin da na gani." Kairat ta sa hannu ta tattara dogon gashinta da ya fara rufe mata fuska, ta yi kalaba da shi a baya, sannan ta ɗauki jaridar tana karanta shafin farko na abin da ya
Sannan ta ɗauki jaridar tana karanta shafin farko na abin da ya fi ɗaukar hankalin jaridar shine ana zargin Aliyu Muttaka, matashi mai shekaru 30 da wani abu, da kisan surukansa. Kar ta saurin ɗago kai ta dubi mahaifiyarta ta tare da faɗin, "Aliyu kuma? Bana Aliyu, Mommy, ba dai wanda na
Kada ki wahalar da kanki, duba shafi na 21, cikakken bayanin na ciki. Aliyun da kika mutu a kansa ya kashe mutanen da suka raine shi kuma surukansa. Kin ga irin ta abin da muka riƙa kwatanta miki ka ki ganewa. Ai dama ni na tabbatar tsintsiyar mage ba ta taɓa mage. Cikin Kairat da masifar yin sanyi likis, kwata-kwata ma ta daina fahimtar abin da mahaifiyarta take faɗa. Saboda kanta ya kwance, lallai sai dai idan akwai yadda aka yi, amma zaman da ta yi da Aliyu shekara 5 suna soyayya, tana da yaƙinin ko ɓera ba zai iya kashewa ba, to balle mutane, mutanen ma kuma waɗanda suka tallafi rayuwarsa. Kan lallai sai dai in har akwai abin da ke fara, zuciyar Kairat ta tabbatar mata. Haka da sauri ta sa hannu ta soma bubuɗe jaridar, ta buɗe shafin da labarin yake ta soma karantawa. Duk da a dunkule labarin, hakan bai hana ta ɗan fahimtar wani abu na dangane da lokacin da aka fara shari'ar da kotun da aka gudanar da shari'ar da kuma lokacin da za a sake zama a kotun. Kairat ta ji zuciyarta ta buga, lallai dole ta shiga cikin al'amarin Aliyu. Zuciyarta ta tabbatar mata matuƙar shi ke da gaskiya sai ta tabbatar da gaskiyar tasa. Don ta sani Aliyu bai da kowa a duniya sai waɗanda ke zargin nasa, kuma ta tabbatar in har ba wani taimakon Ubangiji ba, babu yadda za a yi su goya masa baya. Tana son Aliyu har yau har gobe a zuciyarta, kuma ba ta jin za ta iya cire soyayyarsa a zuciyarta duk daren daɗewa, domin har yanzu bata fidda rai ba da cewa za a wayi gari ta tsinci kanta a matsayin matarsa ba, domin kuwa shine namiji na farko da ta taɓa so. Ba ta jin kuma wata rana za a waye gari ta so wani bayan shi, duk da kuwa irin mazan da ke mata kara kai. Hakan bai hana kullum sai ta yi kukan rashin sa batun iyayenta na mata faɗa kamar za su doke ta, har sun gaji ganin abin nata ba na ƙare ba ne, sun dawo lallashinta da nasiha, amma duk a banza. Yanzu haka wani ɗan uwan mamarta ne ke matsanancin santa mai suna Ibrahim, amma ko kallon ko kaɗan ba ta jin za ta taɓa iya son shi. Kawai ta yi jigum tana tunanin ta yadda za ta iya baiwa Aliyu kariya tsawon lokaci kafin ta wuntsula ta wurgar da jaridar hannunta ta miƙe ta nufi sashinta. Kai tsaye bedroom ɗinta ta yi wa tafa, sai da ta duba agogo da ke manne a jikin bangon ɗakin wadda ta nuna mata ƙarfe 5 na yamma.
Sannan ta ƙarasa gaban mirror ta tsaya ta ɗan gyara kwalliyar fuskarta, ta sa maɗauri ta kulle gashin kanta. Ta ɗauki gyalen doguwar rigarta da ke saman bedside drawer ta naɗa a kanta ta lulluɓe jikinta, sannan ta ɗauki makullin motarta ta zura takalmanta masu tsini ta fice. Kai tsaye Kairat gidan yarin ta yi ba tsinke ba, ta sha wata wahala sosai ba ta samu ganin Aliyu, sai dai hankali ta yayi matuƙar tashi ganin halin da Aliyu yake ciki. Ta san lokacin da ƙwallar tausayinta ta soma biyo kuncinta ba, ta durƙushe a gabansa cikin matsanancin tausayin ta fara faɗa: "Aliyu, kai ne ka koma haka? Wayyo Allah ni Kairat, don Allah Aliyu, garin yaya haka ta kasance?" Murmushin ƙarfin hali Aliyu ya yi tare da ɗauke ƙwallar da ke ƙoƙarin zubo masa, cikin sarƙewar murya ya soma faɗar: "Tsautsayi ne Kairat, tare da jarabtar Ubangiji wanda shine kaɗai shaida ta akan ba ni na kashe iyayen matata ba, kuma wallahi ban san waɗanda suka aikata kisan ba, don haka na ɗauki al'amarin a matsayin ƙaddara ta." Kairat ta jinjina kai tare da faɗar, "Wallahi ni kaina zan iya shaidar ka Aliyu. Ba za ka iya kashe dabba ba ma balle mutum. Yanzu wani irin gudunmawa kake buƙata daga ɓangare na?" Kai ya soma girgiza mata cikin damuwa ya soma faɗar, "Ban da sauran wata buƙata hannun wani yanzu Kairat, na haƙura da rayuwar nan, na yarda zan amsa laifina da ake zargina da shi. Na haƙura a kashe ni ma kawai don ban tunanin zan iya nasara a wurin shari'ar nan, domin hatta matata wadda tafi kowa shaƙuwa da ni, tafi kowa sanin halina, ita ma zargina take. Kairat, na haƙura wallahi, na sadaƙas da wannan rayuwa, a kashe ni kawai." Aliyu ya ida maganar tare da fashewa da wani kuka mai ban tausayi. Kairat ta sauya wani numfashi mai nauyi kafin ta ce, "Wannan ba hujja ba ce Aliyu, ka sani amsa laifinka da baka aikata ba shine kuskure mafi girma da zaka yi a rayuwarka. Domin zaka bar wa kanka baƙin tarihi. Ka ƙara haƙuri, ni kaina na fahimci yadda kake ji a zuciyarka, amma ka ƙara jurewa, ka jajirce iya iyawarka har Allah ya yi hukuncinsa a kanka. Don haka kuma ni ma na yi alƙawarin zan tsaya maka duk rintsi sai na tabbatar gaskiya ta bayyana, kuma insha Allahu ni da kaina zan tsaya. Ni da kaina zan tsaya maka." Cikin mamaki Aliyu ke kallon ta, ya rasa ta bakin da zai iya gode mata domin ta bashi mamaki, bai taɓa zaton hakan daga gare ta ba. Lallai yau ya tabbatar Courage ba ƙaramar masoyiyar shi bace, ganin yadda ya shiga duniyar nazari. Ya sa Kairat miƙewa tana murmushi ta soma share hawayen fuskarsa, sannan ta soma faɗin, "Ni zan tafi, amma ina so ka sani ni ce lauyan da zan tsaya maka a gaban alƙali idan Allah ya kai mu." Da mamaki Aliyu ke kallon ta kafin ya ce, "Ai ya sani na dai ke malamar asibiti ce, to ban san lokacin da kika zama lauya ba." Kairat ta yi murmushi kafin ta ja baya ta haɗa hannuwanta a ƙirji tana kallon sa ta soma faɗin, "Tun lokacin da na gama secondary ɗina a ƙasar Masar na matsawa babana sai da ya tura ni digiri a kan law. Daga nan bayan na gama na tafi na karanci shari'a, wato lauya mai kariya. Bayan na kammala na zama babban lauya mai zaman kanta. A lokacin ni da iyayena ba mu dawo gida Najeriya ba, kasancewar aikin da mahaifina yake na wucin gadi bai kammala shi ba, kuma ƙasar Masar bata ɗauke ni aiki ba. Don haka maganin zaman banza sai na tafi na fara karatun da na fi sha'awa, wato irin karatun da mahaifiyata ta yi na koyon aikin jinya. Cikin shekara 2 na yi na gama. Lokacin da muka dawo gida Najeriya sai mahaifina ya gina mana wata babbar asibiti mai zaman kanta, ya ɗauki ma'aikata har daga ƙasashen waje. Don haka kasancewar ɗan karatun da na yi sai na fara aiki a asibitin mahaifina kafin lokacin da mahaifina zai samar mini aiki. Wannan shine takaitaccen labarina," Kairat ta faɗa tana yi wa Aliyu murmushi, sannan ta miƙa wa Aliyu ID card ɗinta tana faɗa, "Ga wannan, ka duba ka ƙara samun natsuwa ta yadda za ka bani dukkanin amsoshin da na nema daga gare ka." Aliyu ya karɓi ID card ɗin wanda ke tabbatar.